Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ke kuma mai kike a nan wajen? Baki kama da wanda suka ɗauko ni ba. In aiko ki aka yi ki ƙwato ni, to ki sance ni mu tafi. Zabga mata mari Dija ta yi guda biyu a kowane gefen kumatinta kafin ta nuna mata yatsa a baki alamar ta yi shiru da bakinta. Yi min shiru, kin ga na yi miki kama da wacce za ki dinga mata magana a haka? To ke wace ce bayan yadda na san ki? Ba dan na shiga gidanku domin neman wani abu ba. Ke kin isa ko ido ki ɗaga a gabana? Bare har ki ɗaga min hannu ki mare ni? Yanzu zan zartar miki da hukuncin rashin kunyarki kafin gobe na sake ki ki tafi gida. Idan kuma ko da wasa na ji zancen a bakinki ko kuma kika nuna alama kafin na gama abin da nake. Zan ga tsakanin ke da Jalal waye zai iya riƙe tsoronsa gare ni bai bari wani ya gani ba. Daga ke har shi idan na ga kun ci gaba da abin da kuke sai na murƙusa ku. Tam tam amma me yasa kike mana haka to? Ina yin shi ne saboda ɗan tausayina da ku da wani dalili. Yayanku yana jin haushin yadda kuke, ni kuma ba zan juri ganin yana kallon ƙanansa a haka ba. Shi yasa zan gyara ku ku koma saiti. Hukuncin da zaki ɗauka kuma yanzu na yi min rashin mutunci ne. Dariya ta sheke da ita tana kallon yadda jikin Amal yake rawa. Biki, zo ki mata bulala 20. Gobe ma da safe ki mata 10. Ki bata abinci ta ci, ni ma iyayenta ba su barin da yunwa ba. Sannan wajen misalin ƙarfe 10 ku rufe mata fuska ku kai ta gefen gidansu. Ni zan koma, idan aka kai ki gidan na je gyara miki jikinki gobe. Sai ki sake min rashin mutunci. Zan sake nuna miki yadda ake yi wanda ya fi naki. Daga haka Dija ta mayar da gilas ɗinta ta bar ɗakin. Tun kafin ta fita ta fara jiyo ihun Dija, Bigi tana dukanta. Sai wajen misalin ƙarfe 10 kafin ta koma gidan bayan ta gama wasu uzurrukanta. Har ta shige ta ga kamar alamar inuwar mutum yana kallon. Tsarguwa ta yi wanda hakan ya sa ta nufi wajen. Hankali take tunkarar wajen har ta isa inda inuwar take. Haɗa ido suka yi da Junaid wanda shi ma kallon nata yake. Me yasa kake ƙi dawowa da wuri bayan kin san akwai wanda ba zai iya bacci ba har sai ya ganki kin dawo gida cikin ƙoshin lafiya? Kai haƙuri, na je wani waje ne amma ba zan sake yin daren ba. Ta faɗa cikin ƙaramar murya kamar mai son nuna rashin laifinta. Amma dai bai kamata ka fito yanzu ba bayan kai ma ba jin daɗi kake ba. Babu komai, yanzu zan kwanta, mu kwana lafiya. Juyawa yayi cikin sanyin jiki, Dija tana kallonsa har ya ƙule. Ita ma nasu ɓangaren ta nufa. Tausayi da kuma soyayyar Junaid sun ƙi barin zuciyar ta sam. Washe gari kamar misalin ƙarfe 10 yadda Dija ta faɗa wasu Biggi. Suka sake ta bayan sun yi mata bulalar ta guda 10. Kuka kam da azaba babu wanda bata sha ba. Sun ce mata hannu suka yi sannan suka tafi. Na fuskar kuma ita ta saka hannunta da suka yi tsami ta buɗe. A bakin ƙofar gidansu ta tsinci kanta amma ta can nesa da mutane yadda mutane ba su kula da su ba. Takawa take a hankali jikinta yana rawa har ta isa bakin ƙofar. Wani dogari ne ya kula da ita da sauri ya nufi wajen tare da duddubawa. Subhanallah, gimbiya Amal ce a wani yanayi. Maza ana buƙatar suturtawa domin kai ta sashen su. Wasu dogarawa ne suka matso da sauri akan tare da babbar riga, yayin da mata biyu kuma suka kinkime ta zuwa sashen Hajiya Saratu. Kankace mai dawowar tata ya zaga ko'ina, wasu na barka, wasu na Allah kyauta. Sala ce ta zo da gudu ta kira Dija akan ta je ta taimaka wa Amal ɗin. Tun ɗazu suka faɗa mata sun aje ta. Kiran dama take jira. Ajiye wayar ta yi akan katifarta tare da tashi ta nufi sashen Hajiya Saratun. A zaune take Madina a gefenta, ɗayan wajen kuma Hajiya Saratu. Dukkansu sai duba jikinta suke suna tambayar ta me aka yi mata, wane ne ya ɗauke ta. Amma ta ƙi cewa komai, kuka take kawai kaɗan kaɗan. Shikenan, yi shiru, mun ji daɗi ma da babu abin da ya sami darajarki. Ba su yi miki fyaɗe ba, daga yanzu za a ƙara tsaro idan za ki fita sosai. Tunda abin ya zama haka, ba na son sake rasa wani yaron a yanzu.
Gyaran murya Dija ta yi tun ɗazu tana tsaye tana kallon su. Suna da ido da Amal, ta yi saurin sunkuyar da kanta. Jikinta ya fara rawa duk da tana ƙoƙarin saitawa kar su gane. Ita Dija ta kula da hakan, shi yasa ta yi saurin gyara murya tare da cewa, "Sannu Gimbiya Amal, ya jikinki? Sai muka je kyakkyawan labari na dawowarki. Allah ya ƙara tsarewa, mu je in taimaka miki, ki gyara jikin kafin mutane su fara zuwa." Haka ne kam, je ki Dija ta taimaka miki, ki gyara jikin. Ita ma Amal tana son cewar kar a bar su da Dija su kaɗai, amma kuma ba ta da ikon faɗan haka, dan kamar mala'ika haka take ganinta a yanzu. Tashi ta yi ta bi ta a baya har suka isa ɗakin nata. Sauran tsugunawa Amal ta yi ganin sun bar kan idon mutane. Don Allah ki yi haƙuri, wallahi baran ƙara ba, na rantse da dakata, na fi kowa sanin ba za ki ƙara ba ai. Ni ma kuma ban ce zan sake yi miki wani abun ba. Tashi mu je ban ɗaki, na taimaka miki ki gyara jikinki. Ƙiyayyata ba da ku ba ne duka, don haka ki kiyaye shiga gonata daga yau har na gama abin da ya kawo ni na tafi. Da sauri Amal ta shiga banɗakin ta yi wanka sosai bayan Dija ta haɗa mata ruwan wankan. Lokacin da ta fito, Dija tana zaune a bakin gadonta tana kallonta, ɗauke nata idon ta yi tare da sunkuyawa. In ta ce za ta daina tsoron Dija to ta yi ƙarya. Ga kayan nan ɗauki ki saka, na san dukan bai kai ya yi miki komai ba. Na saka miki magani a ruwan wankan, nan da nan zai warke. Na gode. Godiya kike min? Daina wannan zancen, kin kusa daina gani na ma a gidan nan. Watan gobe yanzu na bar rayuwarku gaba ɗaya. Daga haka Dija ta fita daga ɗakin bayan ta tabbatar komai ya daidaita. Kwana 3 kenan da dawowar Amal, yau kan ma har makaranta ta je jikinta da sauƙi sosai. Ta ɗan rage tsoron Dija yanzu, da ta san ba komai za ta yi mata ba, amma kuma ko da ido ta ba ta umarni yi take babu tsayawa. Hankalin Dija kwance yanzu, don yanzu ba ta da matsala da Yarima Jalal da kuma Amal. Madina kuwa ita ba shiga shirgin mutane take ba sosai. Wani satin za ta koma makaranta, za su fara jarrabawa. Tana dawowa kuma za a yi auren su da Disatif Sadiq, dan dama an saka rana. Hajiya Fulani ce ta kalli Dija tare da cewa, na ja ki a jikina a lokacin da bai wuce wata guda ba. Kin samu damar da babu wanda ya samu. Yanzu zan tambaye ki na ƙarshe, kin gano shi ko kuwa baki gano shi ba? Na gano shi ranki daɗe. Tashi Hajiya Fulani ta yi ta zauna daga kwancen da take. Me kika ce? Kin gano shi? Yaushe? Eh, na gano shi, zan faɗa miki, amma da sharɗin ba za ki kashe shi ba. Sannan kuma za ki amfani da damar ki ki cire masa gubar da kika saka a ƙirjinsa. Idan kika yaka, to zan nuna miki shi. Dakata, dakata, dakata. Yarjejeniya kike yi da ni? Ke wace ce? Ba yarjejeniya ba ce, shi ɗin saurayina ne, kuma zan iya komai domin kare shi. Ki yi amfani a jikinki ki kare shi, ni kuma zan faɗa miki a ina yake. Ni kuma ba zan yi masa maganin ba sai kin dawo min da akwatina da kika ɗauka. Jiya na gane an ɗauke shi, sannan Jalal ne ya ɗauka, kuma na san ke kika saka shi. Abin da ya sa ban damu ba, saboda na san duk inda kika kai shi dole za ki dawo da shi. Idan kuma kika ƙi, to za ki karkanki. Ba na tsoron abin da za ki ce Hajiya Fulani. Idan na kawo na san za ki kashe ni, idan ban kawo ba na san za ki kashe ni. Don haka idan kina so na dawo miki da shi, to dole sai kin yi abin da na ce. Ki cire aljanin da yake kan Jalal wanda yake saka shi yin shaiɗanci. Sannan ki cire aljanin da yake yi wa Nana Khadija aiki a kan kishiyoyinta. Ki ɗauke gubar da take ƙirjin Junaid, sannan kuma ki nemi a saki ruhin Mubarak. Idan ba haka ba, to ba zan taɓa faɗa miki inda akwatin yake ba. Idan kika kashe ni ma, kin rasa har abada.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.